Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A kafta MD ya fara nasara.
Ali, babban kuskuren da za ka yi, ka juya wa chief akawunta baya. Kaga wannan abin da kake shi ne zai yi tunanin ko nema kake ka tona asirin.
Babban kuskuren shine ka fahimci gaskiya kuma ka kibinta. Shin ka san menene zai faru da kai? Kaskanci da wulakanci shine zai faru da kai. Wallahi na rantse maka, ko ban tona asirinsu ba, nan gaba sai asirinsu ya toni. Kai, bari ma ka ji in gaya maka, dab yake da ya toni.
Ma'aji, ban gane abin da kake nufi ba.
Hakika halal a bayyane take, kuma haramun ma a bayyane take, kuma dukkan wanda yake kan daidai ya sani. Kuma kullum muna son mu samu ci gaba, muna son mu samu ɗaukaka, to amma kuma muna cin amanar waɗanda suka aminta da mu. Ta ya za mu ga daidai?
Amma abin da ka sani ne, matan mai wannan ma'aikatar ita ce shugaban wannan cutar.
Ayar Alƙur'ani ta gaya mana, wala taziru waziratan wizra ukura, babu wata rai da za ta ɗauke wata rai abin da ta aikata. Kuma man amila salihan fali nafsi, dukkanin wanda ya aiki nagari kansa yawa. Don haka matar Matawalla ba hujja ba ce a gare ka. Idan alkiyamar ka ta tsaya, kai kaɗai za ka je ka riski abin da ka aikata.
Manaja.
Ranke daɗe. Yaya za ki min haka? Me na saba daga cikin ayyukanki?
Na san cewa dama za ka girgiza. Amma wannan canjin da aka yi maka ba daga Hajiya Sara ba ce, daga mai gidan ne kansa Matawalle.
To amma ranke daɗe, ina alƙawarin da kika ɗauka na cewa wannan kujerar ta dindindin ce a gare ni?
Manaja kenan. Sara ba kamar sauran mata ba ce. Sa'ilin da na haƙura da muƙamina a wannan babban ma'aikatan, haka kai ma za ka haƙura. A ta chief accountant. Na san cewa shi ma saƙon saukan shi daga matsayin shi ya riske shi.
To amma ranke daɗe, abin da nake so, ni fa har yanzu baki gaya min menene dalilin da yasa aka cire ni daga cikin wannan mukamin ba fa.
A matsayinka na manaja na babban kamfanin shinkafa ta Matawalle, duk wata kana ɗaukar albashi 250,000. Yayin da kuma duk sati kana ɗaukan allowance na naira 150,000. Bayan haka sai kuɗin bayan fagen da muke cirewa kanmu. Nakan ɗaukan mafi sauka, sannan kai, sannan chief accountant da kuma sauran muƙarraban da suke goya mana baya. Shin manaja, ka taɓa tambaya ta yaushe ne wannan ƙarshen cutar nan tamu za ta zo?
To amma ranke daɗe.
Ban gane abin da kike so ki faɗa ba. Na san haka za ka gaya mun ko? To ga amsa, ka ji da kyau. Akwai kuɗi da kaya da yawa wanda muke cire su, wanda kuma mai girma Matawalle bai sani ba. Kuma yanzu idan muka yi sakaci ta dalilin shigowar Umar Hashim, asirinmu zai tono. Don haka yanzu ba faɗa za ka yi ba akan kujeran da ka sauka ba. Ta yaya za mu kai Umar Hashim ƙasa wanwar shine abin da za ka yi tunani a kai.
To amma abin da nake so, ranka ya daɗe, ina ƙarfin ikonki?
Iyakar iko na na yi abin da Matawalle ya sa ni. Duk sanda ka ga na kuskura daga haka, so buƙata ta ce. Burin na gani Na mallaki komai dukiyar Matawalle, shi yasa ne na ɗauke ku aiki. Don haka saukanku daga muƙamanku umarnin Matawalle ne. Amma kuma saukan naku ba wai yana nufin ƙudurinmu ya zo ƙarshe ba. Yanzu ne ma asalin yaƙin zai fara. Idan za ku iya, to ku ɗaura ɗamara. Idan kuma ba za ku iya ba, zan canja ku na kawo su.
An zo gun.
Ashe dai ba ni kaɗai aka sauke ba.
Ai da ni da kai da ita duk mun yi asarar yau.
To menene yake faruwa?
Ta gaya mini cewa Matawalle, amma kuma abin da ta ce mini, ƙudurin aikin da muke mata yanzu ma za mu ɗora.
Ta yaya za mu iya gudanar da wani muhimmin abu ka'in da na'in tunda ba mu da wani mukami a yanzu?
Ba kai ne za ka yi wannan tunanin ba. Ni ne ya dace ne wannan tunanin. Saboda wannan banzan yarinyar za ta iya tunanin cewa kamar bakinta ne kama ni akan alwashin da na ci akan ta.
To ai ni ma na ci alwashi da yawa, kuma zan iya cika su ne matuƙar ina kan kujerata. Don haka wallahi babu wanda ya isa ya zauna akan kujerar nan in dai ba ni ba.
Yanzu aka fara.
Ranke daɗe, zuwan Umar Hashim babban ma'aikata zai dakatar da duk wani shirinki, wajibi ne wannan.
Zai dakatar.
To ranke daɗe, me yasa kika zuba ido? Tunda kin san ba iya dakatar da barnar da kika yi zai ba.
Na iyakacin ƙoƙarina, amma na kasa dakatar da zuwansa. Amma fa lallai kafin ya binciko asirinmu, mu kuma za mu binne shi a cikin wannan babban ma'aikatar.
Na fahimce ki ranke daɗe, kuma na gasgata ki. Allah ya taimake ki. An gama ranke daɗe. Ranke daɗe, bismillah.
Ka jira ni a nan. Ina dawowa yanzu.
To. Hai, ikon Allah. To dama ita wannan duniyar haka neman ta yake? Kullum cikin wahala da tashin hankali? To wai me yasa shi wannan Umar ɗin da muke son mu ga bayansa kullum sai ci gaba yake, kuma cikin kwanciyar hankali yana ƙara gaba? To saboda shi mai gaskiya ne da riƙon amana? Kai. Ka ji aikin hankali.
Hayyu bi mali qurbahu aba'ahu abna'ahu bi saqabin mu'alila azwajuhu mata'u bi sirri maliki kayfar raja hin raja fi hal adi nazila Fa in daraja ba idwa fa in raja ila arja sa'atu. Ai dama na sani, na san kuma abin da zai faru kenan. Sai kin yi da gaske, sai kin yi ta maza. Menene ya saura gare ki?
Boka mai lokaci, ba maganar Matawalla bace ta kawo ni, na zo ne akan maganar Umar Hashim.
Nan suke zuwa, nan kuma suke zuwa muke gaya musu gobansu. Kuma ke ma shaida ce, kin sani, ki faɗi duk abin da ke so yanzu zaki ga aiki da cikawa.
Boka mai lokaci, so nake a mayar da Umar Hashim kamar wani soko sususu shashasha. Yanda idan ya je wannan kamfanin ba zai fahimci komai ba.
An gama, Sara. Dan jarka uwa, kin gan shi ai ya fito. Ko in tsire mai ido yanzu ne? Eh? Da zaki ce Umar Hashim ya bar wannan duniya, da yanzu zai bar duniyar nan, sai dai zaki ba da bijimin sa da tsohon raƙumi. Akwai wani turare mai suna Najim, amma sai an je Bahar Najim. Wani kogin taurari ne a birnin Sin, a can ake nemo shi. Aljani Andaus shi kadai zai iya duwa ɗauko shi da shi tare da ruwan kogin. Idan haka ta samu, Umar Hashim zai zama wani gaula fiye da yadda baka so. Garin raƙu sai kin kaɗa shi fiye da yadda ake kaɗa raƙumi.
Godiya nake, boka mai lokaci. Ai boka, sai dai mu yi yanda muka saba da kai. Ka faɗi ko nawa ne. Yanzu da kuɗin a mota zan tashi ɗauka in kawo maka. Ko nawa ne boka, baka da matsala. Ni dai buri na kai buƙata ta kai ta biya.
Sun yadda, sun aminta, kuma ki ba da kuɗin. Sara, kwanai ban kisa ba, ba na jin daɗi. Ko matallan za mu tura miki ne, don wani bijimi nake so mai tsoka, mai mai, mai wajiya. Domin na ga shi yana da wajiya. Yaya ke gani, ko shi za mu yi ne?
A'a, boka mai lokaci, Matawalle shine garkuwata ba yanzu ba.
Ko? To shikenan, ina da ya kamata aiki ne gaba dai na gaya miki. Rai bai fita a hannuna ba, na jin daɗi. Kin san idan yana yawan fita aiki ya fi ƙarfi.
An gama boka, baka da matsala. Ni dai kai buƙata ta ta biya. Na gode.
Alhamdulillahi, masha Allahu. Lalle Ubangiji shine abin dogaro. Allah, na gode maka da ka kuɓutar da ni daga sharrin wannan bawa naka.
Ai yau manaja ya ga ishara. Kuma baki san wani abu ba. Ba shi kaɗai aka cire ba. Hajiya Sara ta sauka daga mukamanta. Sa'annan kuma shi ma chief accountant an sauke shi.
To ai dama bakin su ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka sa aka mana mutanen kirki.
Amin. Kin san wace ce za ta maye gurbin Hajiya Sara?
Wace ce?
Hajiya Izza.
Na san cewa yanzu labari ya je ma Umar Hashim na cewa zan zo babbar ma'aikata.
Ai ranki ya daɗe, ba iya labarin zuwanki ba ma. Har na cewar kin fitar da MD a mazaunin wanda zaki aura ya je mai.
Kina ganin fargaban zuwa na zai shige shi kuwa?
Wannan abu ne wanda ya zama wajibi, ranki ya daɗe. Sannan baƙin ciki zai shige shi idan ya ji labarin zaki auri MD.
Babbar ma'aikata ba ƙaramin ma'aikata ba ce. Duk iya abin da zan yi, zan yi domin na ga izzata ta wulaƙanta Umar Hashim. Ki ɗauka faɗan da aka yi a ƙaramin ma'aikata wasan kwaikwayo ne, yanzu ne na gasken zai fara.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranki ya daɗe, gaskiya abin nan yana min daɗi sosai. Duba da yadda mutane suke Yawan zuwa neman wannan shinkafar tamu. Ana yawan zuwa neman ta wallahi. Na ce in dai kika shigo, in Allah ya da zan miki bayani.
To Malam Aminu, ba dole ba. Ba dole a zo ba. Ka duba fa, shinkafa ce ta gida mai kyau. Ga sauƙin farashi. To wai Malam Aminu, ni shi nawa ne ma buhun shinkafa?
Eh, ranke daɗe, 15,000.
To ka gani, ko dan sauƙin ta ma dole a zo.
Gaskiya ne.
Ranke daɗe, magana da nake ji na kan cewar Umar Hashim da shi da Hajiya Nafisa za su dawo wannan ma'aikatar, haka ne?
Haka ne, za su dawo. To in ma sun dawo, me za a ba su?
A na ji ana faɗar gaskiyarsa da riƙon amanarsa da tsantsinin shi.
Haka ne. Amma wayannan abubuwan da suke hannunka kaɗai sun isa su canza shi.
Gaskiya ne, kuɗi sukan canja mutum kowane lokaci.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai
Sanda zuwa. Ashe ke ma an ba da sunanki.
Wallahi kin ga ban zata ba, ban yi tsammani ba. Sako na gani wai Umar Hashim ya ba da sunana a
Ke dai Samira, bari kawai. Samun kamar Umar Hashim a wannan rayuwa yana da matuƙar wahala. Ke dai Allah ya taimake shi ma. Allah shi ma ya taimake shi. Allah ya sa mun fara a sa'a.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa.
Kuma wata sabuwa ce, kin san ma'aikata da girma.
Babban ma'aikata ta yi daban da ƙaramin ma'aikata. Allah ya sa mu fara a sa'a.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi azim. Ya Allah, ka sa na shigo wannan masana'anta a sa'a. Ya Ubangiji, ka sada ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata. Ya Ubangiji, ka haɗa ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata, ka kuma kare ni daga sharrin da ke cikinta. Ya Ubangiji, kada ka bari a cutar da ni, kuma kada ka bari in cutar da kowa. Dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ranka ya daɗe, muna yi maka barka da shigowa wannan babbar ma'aikata. Yawa sanu.
Ya gida? A'a. Karima? Kun shigo kenan. Sannun ku da zuwa.
Ranka ya daɗe, suna na Sale Muktar. Ni ne shugaban masu isar da dukkanin wani sako na Matawalle da ke cikin wannan ma'aikatar.
Sunana Jamila Umar, ni ce tsohuwar marketing manager ta wannan ma'aikata, yau kwana 3 da sauke ni.
Ranka ya daɗe, suna na Ali Ibrahim Baɗayaji. Ni ne ma'aji na wannan ma'aikata.
That's very good. To sannun ku dai. Ya aikin? Na ji daɗi sosai, kuma ina fata za ku bani haɗin kai domin gudanar da aiki yanda ya kamata.
Insha Allah zan baka.
Masha Allah.
To yanzu ranka ya daɗe, sai mu je mu raka ka ofis ɗinka domin ka shiga ka ga yanayin yadda abubuwan suke domin ka kama aiki ko?
Masha Allahu.
To bismillah ku mu je mu je. To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wani ai duruwanci ne, ya zaka mun salama? Ka ɓata mu aiki. Ko yau ka fara zuwa gurin nan?
A'a, haƙuri boka, haƙuri. Hankali na ne a tashi, raina ne a ɓace boka. Ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali.
To kanka ɗin da ya zafi na banza ka taɓa wannan buƙatar ba ta biya ba? To kafin ka zo fa uwar ɗakin ka ta zo nan gurin ba akan maganar Umar Hashim ba ne ne?
Eh, haka ne. Shi ne.
Sai kuma ka zo ka min sallama dan iskanci ka koran mun mutane na. Wannan addini naku idan ana sallama shi rusa komai yake yi. Ya fi kowane addini ƙarfi. Sai ku zo ku kama kai mun sallama nan ka koran mun mutane ina cin abinci. Dan rainin hankali.
An daina.
Bata min aiki.
An daina, ba zan kuma.
Za ka yi mun zancen banza ba kan wani ɗan ƙaramin mutum ba ne wanda bai fi sa ya cin kokon nan da rufe ba ita maka da hankali.
Shine boka.
To ka sani in gaya maka ko wata wani bai isa ya zauna akan wannan kujerar taka ba, saboda ka yanzu zan baka wata laya. Ka je ka sai a cikin jinin jaki. Da safe gobe idan ka tashi ka je ka samu sabon kabari ka sata a ciki ka binne. Idan ka sata ba Umar Hashim ba kai ko Ifrit ne zai zauna a kai ka mace ne wallahi sai jinin sa ya ƙone. Duk kuma mutumin da ya ja da kai idan kuda ya hau jikinka wallahi sai ya mutu. Kai ko ƙwaro ne ya hau kan kujerar kujerar taka sai ya mutu. Idan kuma na musu idan ka je gwada gani haka ya maka.
Ya mun boka. In ma da abin da ya fi haka ya same shi ban damu ba.
To idan ka dawo ta gaba a yadda duk za a yi har mutum sai na sa ka samu. Za a samu wasu 'yan mata guda biyu da 'yan samari guda biyu za mu yi haƙa su mu binne su.
An gama.
Ba komai.
Zan nemo su zan kawo su boka.
Ka ji na ga ba kai ba wannan abu ta. Dan ba na son faɗar ta.
Ba zan kuma ba. Ba zan kuma ba boka.
In halli narin baiti narin kuyar balkawa in bi hawayin hasala fa in tice fa in tarahu fi baita mutamakkinan ya ce tadilla al khairat wal malamin gida.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Shu'aibu S. Ahmad. Ina yi muku albishir da sabon albam ɗina mai suna
Ranar fansa nake tsoro, duk abin da na yo shi za a yi min kimin uzuri, ba za na aminta da wacce ta sani a tarko ba.
Ranar fansa akwai tsoro, komai da kayo shi za a yi ma. Ka amince min masoyi na, ƙaunar ka ba za na daina ba.
Ranar Fansa album ya ƙunshi saƙonni daban-daban irin na masoya.
Shujiji ina kira marmaza kai min tallafi na ƙauna. Soye min na garkuwa in ka guje ni tuna zaran kaina. Ni ma ina kira shujiji kai ɗaya ne na bawa ƙauna. Ni na baka so da ƙauna abadan daure ka ne a raina.
Lallai na tausaya muku ni sam sam so baya zuciyata. Kar da ku ɓata lokutan ku na dafa wacce za na aura.
Ilmantarwa gami da nishaɗantar da ku masoya.
Ya ka taho, zo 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 masoyi ga hannu na riƙe muje.
Zo ina kike rabuwar mukin ga kwai zafi rayuwa ta domin na sallama miki.
Zo zo ina kake ka fito da ganka Allah fitin da rayuwa na sallama wa mai suna.
Na zurfafa tunanina ba don komai ba sai don in kawo muku abin da zai gamsar da ku.
Tunanina akan ki ne gani gaban ki kimin da marhaba riƙe mai sona da gaskiya don ita ce buri na rayuwa.
Tunanina akan ka ne gani gaban ka kamin na marhaba na riƙe mai sona da gaskiya don kai ne buri na rayuwa.
Zan sakar muku wannan album ɗin Ranar Fansa a cikin YouTube channel ɗina Mai suna Shu'aibu S. Ahmad TV. Ku je ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun cikakken albam ɗin Ranar Fansa. Na gode masoyana, Allah ya bar zumunci.
Tsuntsun soya fi son burga buri na mu dinga shanawa.
Ranar fansa nake tsoro.
Domin ni na aminta da kai daga nan ka nake ta kosawa.
Ranar fansa nake tsoro.
Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin So.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar in na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wayannan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Rabu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke kuma ki yayi ni ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin So sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin So.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin So.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce an mun baki.
Lafazin So.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Iska ku tsoron Allah.
Masu da tau. Za ka mutu fa. Da ka san irin ranar da wannan baiwa Allah ke mana, ba ma za ka saba shi ba. Ai zuwan mu Lagos wannan ita ce ta sauke ma ɗakin ta. Ba ma zuwa ko ina kullum daga ni hewan dokiya nan.
Wannan baiwa Allah ita ce dadiran mu ta farko wacce muka yi dadiro da ita, muka ji daɗi, muka ji daɗin juna ko.
Kayya. Mai karo da yayan banza.
Kana kallo ho alquran qur'ani ban wafa wanke ba fa.
Ko za ka ja ka san ita wanda ba a ruwan. In ba ka risa wallahi dan Allah ka karisa.
Nawa ne kuɗin na? Ka ce an baka kirgar gwal?
Nan ya cika naira 15,000.
Alhamdulillah.
Wallahi sai ka fito da ragowar.
To aljanna ki dai a kafar take a nan ɗinsa.
Kuma ta riƙe ta gam.
Munafikin banza munafikin wofi. Ai bakin ku ɗaya.
Hajiya.
Ka ɗauke ka da bai.
Sirrikan zamani. Shekarunsu bai amfana musu komai ba domin tarbiyya ba ita ce a gabansu ba. Barikinsu suke sheƙi ayansu suke yi domin babu ruwansu da gida, ba sa kallon baya ba sa kallon gabansu. Yansu ɗaya tilo tal sun jefa ta cikin bala'i, rayuwarta tana cikin kunci, ba sa duba halin da take ciki. Su dai burinsu ta ina duniyarsu ta fara kuma ba sa ganin cewa za ta ƙare.
Annatin da suka yi kafin su bar garin nan yanzu an ce kwanan nan za su dawo. Ba ka fahimci rayuwa ba, kai ne baka gane ba.
Malam Mato.
Ina jin ka.
Wai menene tanadin bikin nan? Ka san dai cewa za mu zama surukai kuma mun girma.
Mu kunyata kowa a garin nan. Mu tafka abun kunya a garin nan shine kawai mafita.
Sirrikan zamani.
Ya dasa sigari wuta, kwalin sigari kwaf ya faɗo a jikinsa.
Kaga wannan ni ba damuwa ta ba ne ba. Tunda sun karɓi kuɗin daga can ma su gidan giya.
Ni ba su ikin mahaifinka.
Dan Allah, dan Allah. Wai kai me muke ne?
To ni ban ga laifin mu ba.
Wai me muke?
Tsaya tukuna. Shi gani yake hi malami ne zai tantance mu.
Sirrikan zamani.
Allah wadai, haka jama'a suke cewa, domin irin halayensu ya yi tir da abin da ba a ƙauna a cikin jama'a. Sirrikan Zamani, Sirrikan Zamani. Masu karin magana na cewa kulin kulfita gauta kalin ɓaci ba baba. To su dai waɗannan sun cinye kulin kulfita kuma sun cinye babar. Me zai faru? Shin suna dawowa gida ko su ce a gabansu, tarbiyyar tana gabansu? Sirrikan Zamani. Mashirin wannan shahararren shirin shine Shamsu Rijiyar Zaki, wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad. Kamfanin dan fulanin daɗin kowa shine ɗauki nauyin wannan kawo muku shahararren shiri.
Za ka gaya wani sirkan zamani ko su basar kai ba zamani ba ko takin zamani ne kai na ya ga maka.
Zai riƙa zo muku misalin ƙarfe 7:30 na dare duk ranar Juma'a. Sai ku subscribe ku danna kararrawa. Sirrikan Zamani.